Ne ce nan
Su idan ba aure kai ba, sallar wani ba Su kawai aka tsara su yi.
ɗin nan. A nan nan gida wani lokacin
Wallahi in baka yi aure ba, ba ruwan su da wannan sallah. Azumi ma yadda ka ga dama za ka yi kawai.
Ka gani?
Duk shekarar ka dai baka da aure kawai.
To wannan aikin abu uku ne, laifin mutum uku ne. Na farko laifin shugabanni ne, na biyu laifin malamai ne, na uku laifin masu kuɗi mawadata. Eh, na farko laifin shugabanni ne, su ne suke da haƙƙi tunda wannan gurin a ƙasar su yake. Su kuma malamai, tunda dama su malamai ka san malamai, daga cikin tsarin malinta idan Allah ya kana birni ya mai da kai ƙauye, Allah ya wulaƙanta. Domin duk annabawa in ma sun taso inda suke ƙauye ne, to yana zama birni saboda albarkacin wannan abin da Allah ya sauka musu. Shi yasa suka ce su malamai idan ka zama kana birni ka koma ƙauye, ka wulaƙanta kanka, to kuma Allah ya wulaƙanta. To amma abin da ake so, idan malamai suna da ilimi, tunda yanzu abin ni malaman sun yawa, a layin nan kaɗai malamai nawa za ka yi ƙirga? Malam Ikira, Malam Rabi, Malam Basiru, Malam Sa'id, Malam waye, malam, sai a ce to malam kaza da malam kaza a je wannan garin Gezawar a gina makaranta. Idan aka gina makaranta, aikin waye gina makaranta? Masu kuɗi. Sai su gina wannan makaranta, sai a gina gidaje guda biyu, sai a gina shaguna a bakin titi, a ce wannan shaguna da guri kaza za a ke karɓar kuɗinsu na wannan malaman ne su koma wancan garin su yi wata uku da su da matansu suna karantar da wannan 'yan garin kawai. Idan suka yi wata uku sai su dawo cikin gari, sai wasu su ƙara koma, in kuma can ne musu shikenan, falillahi alhamdu. Kaga aikin ba nan yanzu malami yanzu da muke shiga wani sa'i da ƙara-ƙara muke shiga muke. Ina jin malam ka yi mana kwamen ma akan bidiyoyin da ka ga mun dora. To irin wannan ne muna shiga muna zuwa muna kai saƙon Allah. A wani sa'in za ga ma tafiyar ta gagara saboda abin hawan ma babu. Wani sa'in kuma za ka ga abin da za a zuba ma babu. Kaga wannan kai kaɗai malami ba za ka iya. Dole sai da shi mai masu kuɗi. Shi sa addinin Allah, Allah ya ce gaba ɗayansa shugabanni a addinin mutum uku ne. Da Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amru minkum. Wa ulil amru minkum. Abu Allah, abu manzon Allah, sannan wa ulil amru minkum. Wa ulil amri kamar da Ibn Kasir, al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabarani da sauran malaman tafsiri suka ce ulil amru a nan su ne mutum uku. Na farko shugabanni shine zai fara umarni cewar kar ai kaza ai kaza, da ƙarfin ikonsa zai hana. Na biyu sai wa malamai, shi kuma dama yawancin shugabanci shine ilimi. Wani sa'in kuma kaga shugaban daban malamin daban. To in ya zama haka to sai malamai. Na uku kuma sai masu kuɗi, tunda mulki da ilimi duk ba za su yi ba sai da mai kuɗi. Haka shi ma kuɗin ba zai tafi ba sai da shugabanci da ilimi. Ukun nan duka a tare su. Wani kutuntuma malamai zaki kwanaki da ake ta rigimar malamai suka jefa mutane a halin ƙasar nan. Cewar wai ga su nan da malamai da masu kuɗi da shugabanni ga su nan har abinci ake zama a cikin saboda bakin su ɗaya halin su ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka. To duk irin wannan abu ne ya zama tuna sai addu'a. Allah ya ruwa asiri. Idan ya addu'a ko da tambayoyi gobe a yi su na gashi da sauka. Salati salatin annabi goma. Istighfar ne na sha ɗaya. Kul huwa kafa uku a idan da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, ajalin mu Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu sharrin dare da rana Allah kare mu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu.
Salatul Fati, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. اللهم صل على سيدنا.